To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muka ga ya kamata a ce tunda dama muna yi ne akan neman abubuwan da mutane za su ci gaba dangane da ilimin da Allah ya sa muka sani dangane da wannan harufa. To, waɗannan harufa dama mun yi magana ko wai menene yasa an kai addu'a ba ta ansuwa? Menene kuma yasa kake samun delay cikin al'amuranka? Menene kuma yasa duk abin da ka je ka nema ba za ka samu cikin sauƙi ba, sai ka sha wahala? Sannan me yake jawo maka yawan fushi? To shine muka ce bari mu duba sai mu bayani akan waɗannan harufa. Yayin da aka ce harufan kanari ne, na farko farkon harafinka aka ce wuta ce. To na farko dole ka zama mai gaggawa, dole ka zama mai fushi, sannan kuma dole ka zama mai shiga yawan damuwa, kuma dole ka zama mai son girma. To yaya ake yi ana addu'a da su yanda idan mutum ya je addu'a da wannan harafi Allah zai biya masa buƙata cikin gaggawa? To cikin waɗannan harufa kaga muna da alifin, muka ce bari mu fara misali da nari. Muna da alifin, muna da ha'un, muna da ɗamula hannu, muna da mimun. To waɗannan sai misali sai a ce sun zo akan harufan sunanka. To wanne ne ya kamata ka ɗauka domin idan ka yi addu'a da shi buƙatan ka ta biya? To wannan karatu ne wanda za mu ɗan warware ɗan kaɗan daga ciki a cikin amfanin shi kashi 10, sai mu warware guda ɗaya. Sai ka ƙara dawowa sai ka ce to tunda mun gane waɗannan duka nari ne, to yaya za mu gano? Ai asalinsu guda bakwai ne, amma muna so mu yi bayani a kansu gabaki ɗaya. Yanzu mun ɗauko guda ɗaya, biyu, uku, huɗu. Karatunmu na gaba za mu ɗauko dalilin da ya sa suka zama guda bakwai da kuma yadda aka yi, yadda za ka yi ka samu sauƙi a cikinsu. Sai ya zama harafin ka ɗin nan kamar yadda na nuna maka guda ɗaya, biyu, uku, huɗu. To me kake so tukuna? Sai ya kasance kai kana so ka nemi yarda Allah ne a cikin waɗannan harufan naka. Dama na gaya maka akwai abin da za ka yi ka nemi yarda Allah da su, akwai kuma abin da za ka yi ka nemi kuɗi da su, akwai kuma abin da za ka yi ka lalata abu da su, akwai kuma abin da za ka yi ka gyara abu da su. To na farko abin da za ka yi Allah ya yarda da kai, ai kowanne abu ana son foundation ɗin shi ya zama an gina shi akan gini mai kyau wanda ba zai taɓa lalacewa ba. To idan ka zo kana son ka roƙi Allah abubuwanka suna nauyi, ɗan uwana, ka yi shekara 10. Akwai wanda ya ce mun ya kai shekara 10 yana roƙon Allah akan buƙata ƙwaya ɗaya, har yanzu ba ta ba. Malam, ai ina ganin abubuwan da zaka kai shekara 10 kana roƙon Allah kansa Allah bai yarda ba, ai sai dai in ka shiga cikin mu'ujizan Allah ka taɓo wani abu wanda haka Allah ya bar shi. Akwai abubuwan da in kai addu'a a kansu tabbas ma tuqbila minhum, Allah ba zai ansa maka wannan addu'a ba, ba dan ba zai iya ba, saboda haka ya bar abin. Bari in muku misali, kar ku ce na faɗa abin da ba ku gane ba. Yanzu haka kawai saboda tsabar shaharanka da iya malantarka ko kuma da iya bokonka, ko kuma a ce kai saboda iya sarautanka ko saboda iya alƙalancinka, ko ka zo ka kalli sama, ko saboda rahin zunubanka, sai ka ce saman nan ta yi tsawo da yawa, kana so Allah ya rage ta. Ma tuqbila minhum, wallahi Allah ba zai amsa maka ba, saboda Allah ya riga sai ta haka haka za a batta har ranar tashin kiyama. To akwai irinsu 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 da yawa wanda Allah baya canza su. Amma addu'a wacce za ka roƙi Allah da ita Allah ya ansa, ɗan uwana, ka je ka nemi farkon harafinka, ka fara gyara tsakaninka da Allah, kuma ka fara kafa ginin a yanda zai tafi. To sai mu ɗauka nan gurin mun samu kusurwa guda huɗu, sai muka ce amma a suna kusurwa ɗaya ne, ga nari, ga nari, ga nari, nan duka nari ne, amma kuma kowanne yana shiga cikin kowanne. Wannan zaka iya ganin shi a na gabas, zaka iya ganin shi a na yamma, zaka iya ganin shi a na kudu, zaka iya ganin shi a na arewa. To inda rigiman take, idan ka bar na farkon nan, shi na baka sata ansa ne. Misali kana son ka roƙi Allah ya yarda da kai, to harafin farko zaka je ka ɗauka, ɗan uwana, sai ka koma gurin malaminka, sai ka ce da Allah ga harufan sunanka, amma gaskiya kana samun matsala a kai. To saboda haka wannan harafi yaya za ka yi mishi? Kana son in ka roƙi Allah, Allah ya yarda da shi, ya yarda da kai a cikin wannan lamari. To yaya za ka yi? Sai da haka sai ka ɗauki farkon wannan lamarin na farko, wannan ɗaba'in, wannan harafin na farko shine za ka je gurin malaminka sai ya fitan maka da yadda sunan Allah da yake ɗauka. Kaga wannan harafin na farko.
Yana ɗaukar sunan Allah, yana ɗaukar sunan ruhani, yana ɗaukar sunan aljani, yana ɗaukar sunan aljana, yana ɗaukan dukkanin wata halitta ta duniya. To haka kuma wannan harafi, dukkanin waɗannan harurrufa guda 28, haka yake ko? Yawwa, yawwa, 28. To saboda haka kowanne harafi ƙwaya ɗaya za a yi tasarifin su. Ai duka Alƙur'anin ma an ka duba duka da su ne. To saboda haka kowanne harafi nan da ka gan shi, akwai abin da ake da shi, akwai ta inda ake da shi, akwai kuma yanda ake da shi. Misali, wannan kayi ne na tsakaninka da Allahnka. To sai kuma ka zo kake so, a'a kuɗi ne, a'a aure ne, a'a mulki ne, a'a magana ce ta tsanani ake so a rufe ta, duka a cikin harufan naka akwai. Amma a nan na baka sata ansa akan guda ɗaya. Shi ma na ce maka ka nemi malaminka. Karatu da wayo baya yiwuwa, karatu da hikima baya yiwuwa. Kamar mai mas ne, sai ka zo ka ce bari ka haɗa da dubaranka, ba za ka tsaya kai karance shi yadda yake ba, ba za ka taɓa samun amsar daidai ba. Kar ka ji a'a na faɗa harufa ka ce ai a dabaranka bari kai kaza, ba zai yiwu ba. Akwai sirri akan abin. Ka je ka nemi masanin abin na kusa da kai. Masanin wannan ilimin sun fi taurari yawa a duniya, ga sanan sun watsu ko ina da ina, kuma an san ilimin. Amma dalilin fito da shi, mu muna so kowa ya samu sauƙi ne. Saboda haka duk wanda ya zama farkon harafin shi alifun ne, kamar irin su Awwalu, to akwai sadakar da za ka yi cikin sauƙi in ka bar wannan kuma na roƙon Allah, wanda shi ko buƙatar ka za ta dinga biya take. Duk abin da kake nema ya ƙiwa cikin sauƙi, to kuma ka sani nan kuma da ka je kai sadaka da wannan abin, akwai bishiya, akwai itatuwa, akwai ruwa, akwai mangoro, ita ma kala kala ce. Akwai abubuwa da yawa fa da alifin nan ya kafa a kansu, wanda kuma sun fara da sunansa. Na baka assignment, zan dakata a nan saboda harufan da yawa zan ɗauko na gaba. Zan yi bayani su ma a kansa dalla dalla, saboda za mu dawo kowanne karatu muka ɗauka, za mu yi zo lokacin ma da za mu dinga yi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kuma za mu zo mu dinga haɗawa ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan. In mun haɗa su sun zama huɗu, yaya abin zai zama? Haka kuma in mun haɗa, misali, akwai harufan da ba sa kaiwa huɗu, kamar irin su Ahmadu. Kaga Ahmadu idan ka haɗa shi harufan nawa zai baka? Akwai irin su Abba, akwai to duka irin waɗannan za mu zo da misalai, saboda muna son kowa ya samu formula yadda zai dinga samun sauƙin rayuwa. Insha Allah ku saurare mu a karatunmu na gaba.